Akwai mutane da suke zuwa suna cewa an auna jininsu, an ce suna da hepatitis, an ce kar su sha magani. Kar ka sake kai wa kanka wannan gangancin. Ba cutar da take kama mutum a hana shi shan magani bata ƙaru ba wallahi a jikin mutum. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ma bayani ne da na ga ya kamata mu tattauna a kansa, wanda zai taimaki al'umma da inganta lafiyar al'umma da tattalin arziki ta fuskar lafiya ga al'umma. Lafiya tana ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda suke inganta tattalin arziki na gida da population na al'umma kai tsaye. Wanda idan muka duba, idan duk kuɗin da kake samu, idan aka ce ba ka da cikakkiyar lafiya ko ingantacciyar lafiya, to wannan lafiyar za ta cinye su ko da nawa ne. Shi yasa na ga ya kamata na fitar da waɗansu abubuwa waɗanda za su iya amfanar al'umma kai tsaye a gidajensu ko kuma a cikin al'umma idan sun fita sun shiga cikin ‘yan uwansu. Yau ba komai ya kamata mu tattauna a kansa ba, shine matsala na hepatitis. Subhanallahi. Hepatitis cuta ce wacce yanzu ta zama ruwan dare, wanda bincike ya nuna cewa za ka lissafa mutum biyar kacal a ciki, ba za ka iya ɗebe guda biyar ɗin nan gaba ɗaya ba, sai ka tarar da mai matsala na hepatitis. Kaga wannan bala'i ne, wannan annoba ce wacce mutane suka shiga cikinta, wanda idan aka fito da wani abu wanda zai inganta lafiyar mutane, ko ya riƙa ƙone ƙwayoyin cututtukan da suka shafi jini, ko ya riƙa fitar da, ko in ce ya riƙa samar da cells da suke cikin jinin ingantattu, to za ka ga an zauna lafiya. Matsala ta hepatitis, idan ka ji an ce hepatitis, wani virus ne da yakan zama a kan jini kafin ya je kan hanta. Idan ya je kan hanta kuma, wa iyazu billah, Allah kar ya kai mu wannan gurin. To za mu ba da mafita kai tsaye game da shi hepatitis don ya zamo taimako ga su al'ummar da suke cikin wannan al'ummar tamu. Hepatitis kai tsaye yakan bi cikin jini, ko kuma in ce abubuwan da hepatitis baya so ka fiye yawan amfani da su, wanda suke idan ka kamu da shi za su riƙa harzuƙa shi yana ƙara ci gaba. Na farko shine kitse, nama mai kitse. Na kitse abu ne mai daɗi yayin da kake cin nama, amma masifa ne ga wannan bad na virus. Sannan matsala na biyu shine yawan amfani da wake, wake haka da ake shinkafa da wake da shi, farin wake. Sannan abu na uku, madara haka ta ruwa mai maiƙo. Kai tsaye hepatitis yana samun barazana ta nan. Haka zalika tafi ƙwai, kai tsaye shi ma yakan janyo hepatitis ya harzuƙa. To da zarar ka riski kanka a matsala na hepatitis, yi ƙoƙari ka je ka nemi waɗansu magunguna waɗanda suke taimakawa jini su ƙone ƙwayoyin cututtukan, sannan su zama blood cleanser. Idan na ce blood cleanser, ina nufin maganin da baya barin wata ƙwayar cuta ta zauna a cikin jini don ta galabaitar da mutum. Kaɗan daga cikin gudunmawar da za mu iya bayarwa wacce za ta taimaki al'umma ita ce, je ka ka nemo ganyen rai ɗore, ganyen rai ɗore da me ganyen dogon yaro, Ka je ka samo su da cinnamon, ina nufin girfa, ka haɗa su, ka sami ganyen shuwaka, ka niƙe su idan busassu ka samu, idan kuma ɗanyu ka samu, ka same su daidai gwargwado, ka tafasa su, ka riƙa shan ƙaramin kofi na shan shayi, rabinsa da safe, rabi da daddare. To da izinin Allah duk abin da ya shafi matsala na hepatitis ka rabu da shi. Akwai mutane da suke zuwa suna cewa an auna jininsu an ce suna da hepatitis, an ce kar su sha magani. Kar ka sake kai wa kanka wannan gangancin. Ba cutar da take kama mutum a hana shi shan magani bata ƙaru ba wallahi a jikin mutum. Idan ta ƙarun, wani magani aka tanadar ma don a kashe ta? Kaga baka da wani magani da za ka iya amfani da shi wanda kai tsaye zai iya magance matsalarka ka rabu da ita bayan cutar ta girma. Shi yasa za ka ga da yawan masu matsala na hepatitis, sai ciwon ya kai ƙarshe sai ka ji an ce ba maganin, kwata-kwata ba maganin. Sabida me? Lokacin da suka je ciwon yana ƙarami, an ɗauki waɗansu matakai na rashin ɗaukar wani mataki da zai iya magance cutar kai tsaye, ba a ba wa mutum gudunmawar da zai iya magance shi ba tun cutar ba ta kai ga kama inda ta zo kamawa ba. Sannan ku tashi ku je ku nemi magani kai tsaye. Akwai magunguna da mu mukan iya sarrafawa wanda kai tsaye za su bi bayan abin da ya shafi hepatitis, har da abin da ya shafi immunity na jiki, da abin da ya shafi inganta cells na jiki, da abin da ya shafi irin don akan samu mutane masu hepatitis za su riƙa samun, ana cewa da ƙarshe suna iya samun matsala sai an musu dialysis, an wanke ƙoda, saboda hantar ba ta iya tace sinadaran da ya kamata jikin ya amfana, sai ƙoda ta hau tara datti. Wannan maganin ka gan shi? Wannan maganin set ne muke da shi wanda kai tsaye mukan ba mutum. Ba mu san adadin mutane waɗanda suka sha, a cikin kashi 100, kashi 90 na mutanen da suke amfani da wannan maganin kai tsaye suna rabuwa da shi. Kai akwai, ba zan manta ba, akwai wata mata da ta ce ta kira ni, takan haɗa mu da mutane a ba su magani. Kawai sai ta kira ta ce dara ta ci gida, yau ta je asibiti a ɗibi jini a bawa ‘yar uwarta, an ce tana da hepatitis, hankalinta ya tashi. Na ce ki kwantar da hankalinki, in dai har za ki sha magani da izinin Allah ki tsaya ki sha, ke shaida ce akan maganin mu, za ki warke da izinin Allah. Wallahi set ɗin maganin nan na bata na wata ɗaya, amma billahi azimu a cikin sati 2 ta kira ni ta ce an auna jininta gaba ɗaya an ga babu hepatitis. Na ta ce yanzu ma zuwa zan je in siyo naman kaza, an hana ta ci, yanzu ma zuwa za ta yi ta je ta siyo naman kaza ta ci. Na ce in kin siyo kin yi dabbiyan, ni ma ki turo min da nawa. Abin ba a cewa komai, Allah ya shiga lamarin wannan maganin. Wallahi duk inda kake da hepatitis, yi ƙoƙari ka zo ka nemi wannan maganin, da izinin Allah sai ka yi farin ciki. Da izinin Allah in wani ka bawa ba za ka ji kunya ba.